Cikin watan Julai.
Ana dai wata ga wata ƙasar gumi kuma tsabibin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya saki wani bidiyo kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon.
Ɗan Najeriya
Yayin da za mu sako muku cikakken bidiyon, za dai ku ji irin furucin da Turjin yake yi, musamman ma dai akan tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda kuma shine
Saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar muku wannan abun gwamnati ta so kuma ita ta tsare mata ta'addanci gindi.
Najeriya, wato Matawallen Za ku ji wasu kalamai
Mi a hujja ta, mi a dalili? Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallen Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme mata ta'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba.
Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka,
Akwai wasu mutane, duk wani wanda Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo a wannan shekara ta 2024 cikin watan Julai. Mun fita 18 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji. Na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya, da wanda da shugaba da talaka, duk ya kai kunnen kowa. Saƙo ne zan baku 'yan Najeriya. Saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar muku wannan abun gwamnati ta so kuma ita ta ɗarme mata ta'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili? Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallen Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme mata ta'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane, duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi wanda a can kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba. To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya, ita in bata sani ba, akwai mutane, zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma inga aka je aka yi magana da su, a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗarme makarya ke. An yi sulhu na farko da ita, to abinda asa sulhun ta ƙi zamnawa kowa ya sani, ni na sani, duk al'ummar da a jihar Zamfara, Shinkafi da Zurmi da Isa sun san da wannan matsalar. Akwai wani mutum ana ce mashi Marigayi Dudu, ni fatattake su don su hana Shinkafi ta zamna lahiya. Suna da bindiga sama da bindiga 200. Matawalle ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati. In ƙarya ne, suna gidan gwamnati har yanzu. In gobe in ƙan gaskiya ne, suna gidan gwamnati har yanzu. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya bada makaman shi, a gaya muna wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya, a gaya mana inga ya bada bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana, ina sun ka bada su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300, ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto, irin abin da su Murtala Asada ka faɗi, su ce su Turuzzan birni mina ne. To wannan magana gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne. Akwai Turuzzan birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai Turuzzan birni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai bayara na daji su je sun ka kai ma mutane hari, a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto. Tare yake da jami'an tsaro, suna sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sokoto a tai su kai hari. Inga nike ba da wagga shaidar, mutanen da a yankin Mai Lalle su fito su ce ƙarya ne, ba a kai masu hari. Dabar da ke kai masu hari, daba Shehu ka kai masu hari, kuma yana Gwabro zanne cikin dajin Sokoto ne. Gwabro, duk wanda a Gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma Gwabro a cikin dajin sai. Dan mai gari kanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bindiga 150 gare, yana nan ba ruwan Maradun, shi ke kai hari cikin yankin Maradun. Ali yaron Kabiru Mane ne, shi ke kai hari Tangaza. Kuma suna nan cikin Sokoto, Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha maimai. Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha maimai.
Buhari na nan cikin Sokoto ana shafa mai mai. A faɗa mani na yanzu ba a yi sati 3 ba an kama ƙanin Buhari da bindiga cikin Sokoto. In ƙarya ce ga magana ta zama shaida, in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne. To zan iya kawo shaida da bidiyo inda Kabiru ka halba PMG MG suna gawa wayan ba su, tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu. A faɗa muna wayan ba hudan ga bindigun. Gwamnati ta hito ta wa talaka bayani, ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi. A bakiran cewa Bello Turji ya kashe mutane, ya sace mutane, ya yi mi, ya yi mi. To wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su bayan a cida bayan Goronyo, wa ka sato su? Bello Turji shi da annan zaune Shinkafi lafiya tun da
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurara, kun dai ji irin kalaman da kasuwar gwamnan ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya fito yake akan lamarin ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Kuma tabbas wannan magana kamata ya masu sauraro ku saurare shi da idon basira, kuma kazalika ku saurare shi da kunnen basira. Domin shin kuna tunanin cewa tabbas irin abubuwan da kasuwar gwamnan ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya faɗa haka ne? Kuma dai kun ji har yake ba da misali ga wannan shahararren malamin jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto. Malami ne dai wanda ya jima yana faɗan maganganu akan ta'addancin ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan siyasan da suke tallafawa ta'addanci. Kuma dai kun ji Bello Turji ya ce eh, tabbas duk abin da malamin yake faɗa gaskiya ne, babu sharri ko kuma ƙarya a cikin kalaman malamin. Duk abin da malamin ke faɗa akan 'yan bindiga da kuma 'yan siyasan da ke taimaka 'yan bindiga haka ne maganar, babu wani batun sharri. Tabbas fa lamarin 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya ya riga da ya wuce gona da iri, domin dama da dama daga cikin malamai da kuma sarakunan gargajiya, wasu daga ciki suna zargin cewa tabbas abin da ya sa har yanzu dai ta'addancin 'yan bindiga yake ci yake cinyewa a ƙasar ta Najeriya saboda akwai wasu 'yan siyasa waɗanda dai su ne dai suke da hannu a ciki. Kamar da kun ji irin furucin da Bello Turji yake, ya ce cewa akwai turajen birni suna zaune waɗanda suke ba wa 'yan bindiga makamai, idan suka je suka kai farmaki suka yi ta'addanci, sai a ɗibo maƙudan kuɗaɗen a ja same su har cikin gari a kai musu wannan kuɗaɗe, su kuma 'yan ta'addan da suka aikata wannan mummunar aika-aika a samu na goro a basu. Asalin 'yan ta'addan su ne dai a cikin birni, su kawai na ƙauye sa su ake yi kuma ke nuna musu ga irin abubuwan da za su yi, amma duk waɗanda suke shirya ta'addanci suna nan a cikin birni, kamar yadda Bello Turji ya bayyana. Haka zalika ma idan aka yi waiwaye da furucin da gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Raɗa, ya yi akan cewa tabbas ta'addancin 'yan bindiga fa bai ma taɓa tunanin haka lamarin yake ba sai lokacin da ya tsinci kansa a matsayin gwamnan jihar Katsina. A nan ne fa ya fuskanci cewa lamarin 'yan bindiga abin ya riga da ya wuce tunanin duk wani mai tunani, domin fa tabbas ya ga abubuwa da dama na ban mamaki, domin ya ga mutanen da bai taba zato ba ya same suna da hannu dumu-dumu kuma da hannun jari a cikin lamarin ta'addancin 'yan bindiga. Shi yasa da ya bayyana kan cewa ba za ta iya kawo lamarin kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga a Najeriya ba, dole ne sai dai a koma ga Allah, a ci gaba da yi wa Allah naci da roƙon Allah har Allah ya kawo mana sauƙin lamarin ta'addancin 'yan bindigan da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Domin fa ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya ta'addanci ne wanda aka ƙirƙiro shi, wanda dai ya sha bamban da na ƙasar ta Nijar, domin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Nijar na masu kirarin jihadi babu hannun wasu 'yan siyasa kuma sarakunan gargajiya a cikin da yawa, da dai ba mu da tabbaci a kai. Amma nan Najeriya akwai hannun sarakunan gargajiya, akwai hannun 'yan siyasa, akwai kuma hannun wasu 'yan kasuwa da kuma wasu 'yan siyasa masu faɗa a ƙasar ta Najeriya, wanda dai hakan ne yasa har kawo yanzu aka gaza shawo kan matsalar da ke addaba ƙasar ta Najeriya. Wanda su ma mutane da dama dai gani suke fa dama kawai gwamnati ne ita ce dai bata so kawo ƙarshen matsalan tsaro da ke damun ta'addancin Najeriya ba. Sai ka ji an ce an kashe mutane da dama, kuma ka ji an ce wai jami'an tsaro ne suka kashe mutane wai bisa kuskure, saboda suna tarin makaman yaƙi, amma kuma ga 'yan ta'adda a can a cikin daji har biki da maulidi suke yi, amma an gaze musu komai, sai a zuwa da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Gwamnati ta kashe, 'yan ta'adda su kashe, talakawan Najeriya sun rasa inda za su je su sa kansu domin jin daɗi.